Da abin da ya fita ba. Kowane annabi da la ilaha illallah ya zo. Sannan Allah ya gaya mana kaɗan daga sha'anin la ilaha illallah. Ka duba sallah mai girma ce, imadu dini ne, kuma ba a bada ita a nan ba sai da aka je Isra'i. Da aka zo al'arshi ma wanda yake can gaba da saman bakwai gurin zaman Jibrilu, ba a yi rabin tafiyar ba. Amma duk da haka Allah ya ce ka ce la ilaha illallahu ya fita. Ina salata ta je. Wallahi ni na san a anguwarmu malamin da aka kai masa kuɗi ranar Alhamis yana kan kujera muna hangowa, aka tsuguna aka gaishe shi, aka ce aka raba kan lawo ga kuɗin izala. Kuma malamin na faɗe shi an san shi, sai dai bai ƙare lafiya ba. A mutuwa ba ta yi kyau ba, an haɗu da su'ul katimati. Allah ya kiyaye mu. To an gama aiko wayancan, to yanzu ga sabo fil. Idan mun faɗi magana sai a ce hadisin ra'ifi ne, a kai wannan hadisin ra'ifi ne, ko a maturu ko mauru'i ko a muzal ko murɗarru, gashi ne dai murɗaribun iri iri. To yanzu Buhari da Muslim ɗin makura kenan. Dama a wajen mumine as-sahul kutubil musannafa ba'da al-Qur'an Buhari wa Muslim. To wani ya ce sai ya zamar da su tabar wiwi ta fi su mutunci a Najeriya. Ya yi wa Allah alkawari, ya yi wa mutane wannan alkawarin. To ina za ka samu addinin naka? Ƙur'ani ya nuna ma salloli lokaci biyar ne? Ya nuna ma raka'a kaza ne? In ya nuna ma, to me yake bata su? Kuma ina aka ce ka bi liman? Da Allah ya ce warka umar raki, a ina ya ce ka bi liman? Wace aya? Yadda ka haddace Ƙur'ani haka muka haddace shi daga Bakara har Nasi, wala fakara, falillahi alhamdu wa shukr. Ba ayar da take lunguwa gurin mu, duk a fili suke. Ka karanta waqimu salata wa atu zakata, ku ba da zakatu, a me za a ba da zakan? A me? Kuma in ya kai yaya? Ko menene miƙidarin abin da za a fitar? Haba haba, mutane su hankalta fa, kada sai an mutu a yi fargar jaji. Eh, akar makallawa, ka san fargar jaji? Wato jaji ne je ya biya kuɗi aka bashi layar bata, aka ce da ka firgita za ka ɓace. To sai da aka sare kansa sai ya ɓace. To ina amfani ta?
Ba ta yi amfani ba.
Ba ta yi ba mana. Saboda haka shi kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kiransa aka yi, ya tafi Isra'i. Eh, ita kuma ƙasa sai ta kuma cewa to ai akwai muminai, akwai annabawa, duk sun zauna a kaina. Sama ta ce to akwai mala'iku ne kuma akwai su Jibrilu, su wane ne, duk suna cikina. Ƙasa ta ce to ni kuma ina da Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wa alihi
sallallahu alaihi wa sallam. To sama ta faɗi wanda take da shi kuma a babu wasakatat, sai ta shiru, an kure ta. To shine ta ƙasƙantar da kai ta roƙi Allah, ya Allah, ni ma ka kawo mini Annabi Muhammadun nan in huta da gori da fariyan da ƙasa take mini. To aka yi Isra'i, aka kai mata shi, ya je kuma inda kowa bai je ba. Takalminka ya fi kowa, ji wani ko? Ai mai faɗan yana da hankali kuma ya san addini. Ba yana nufin takalmi ya fi annabawa ba ne, takalmin ya je inda kowa bai je ba sai mai takalmin. Iya abin da yake nufi kenan. Yanzu da kake ji shi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu baya son kowa sai annabi, kaza kaza, baya son Allah ne?
Gaskiya.
Baya son mai gidansa ne Shehu Tijjani? Ba haka bane. Wannan mutum shi ya haɗu da tukuici na son annabi da yake yi, domin masoyinsa sun saya masa mota sabuwa kar.
Yana tafiya, ko akwai il ne a motan ko babu, ya doka ko aka doka masa, amma ba ta ɓaci sosai ba. Wani da ya san shi ya zo suka gaisa, ya ce, wane eh, ka ban motar nan saboda Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai miƙa masa ki, ya miƙa masa ga inda takardu suke. Ya ce da wasa nake? Ya ce ni da gaske nake yi. Ya ce an kace Annabi ka gama komai, in kana so in baka kaina ma zan baka. Ya ce aka yi haƙuri. Da ba ya iya mota ya shiga ya tuka mota ta zama tasa. To haka ake son Annabi. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Su wayannan masu wa'azi su ba mu motocinsu, saboda suna so su bayar da ma tuhibbuna, abin da kuke so. Yan sunna, to Allah ka shirye mu.
Amin ya
Wannan masifa da ta zo Najeriya, ya kamata shugabanninmu, musamman sarkin musulmi, ya yi kira a dakatar da wannan bala'i. Mu kan muna gani bi iznillahi la haula wala quwwata illa billah, mu kan ba zai ba in Allah ya yarda.
Insha Allah.
Wannan guguwar ba za ta taba mu ba. To amma na bayan mu muke ji a zo a ce maka in kai sallah ba ramuwa, ba in ta wuce ka ba za ka rama ba. Wani kuma a cikin wanda suka sha kuɗin ya ce to wa ya ce maka akwai sallar ma?
Gaba ɗaya.
Yanzu akwai ayoyin da suke tantama Alƙur'ani ko ba gaskiya ba ne. To me saura? Alif lam mim zalikal kitabu lame la raiba fihi, babu kokonto. To akwai ayoyin da suke cikin a kansu suna ga kaman ba gaskiya ba ne, tatsuniya ne. To ai an je bango.
Auzu
Ai an je bango. Jahannama tana lale tana maraba, mu kuma aljanna tana lale tana maraba.
Alhamdulillah.
Akwai mutumin da ya zo bayan la'asar ya yi sallah, a cikin sujudarsa ya ce, ya Allah, ina roƙonka al'ummar annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kace kuntum kaira ummatin ukhrijat lin-nasi, ya Allah, duk zunubansu kakkaf ka ɗora mini in tafi wuta. Ranar alkiyama da annabawa da kowa ya ga al'ummar annabinka suna ci tafiya aljanna ba dan wuta, ni kaɗai na shiga, wani ba bai sani ba, shikenan. Duk sujuda haka yake yi. Ai kaga Annabi ya ce a yi addu'a a sujuda, fa innahu qaminun an yustajaba lakum, haƙiƙa za a amsa muku. Shi da gaske ke yi. Sai Jibrilu ya zo ya ce, ya Rasulallah, ka gaya wa mutumin can mai sallan nan ɗan aljanna ne, Allah ya bashi aljanna. Shikenan ya idar da sallah ya zo zai wuce ya yi sallama. Mazala yake tambayarsa, ni mai kai ne ne? Ya ce, ya Rasulallah, ga addu'ar da nake yi, kar ka kunyata ne a Allah ya ce al'ummanka sun fi sauran al'ummu kuma a ga suna ta tafiya wuta. To shine na roƙi Allah ya loda mini zunuban al'umma kaf, na je ne ta birgima. Ya ce to Allah ya ma albarka, Allah kuma ya baka aljanna, yanzu kai ɗan aljanna ne, anta min ahlil janna. Ya ce ya Rasulullah, zan shiga aljanna? Ya ce yanzu Jibrilu ya tashi. Ya ce to ya Rasulullah, ina roƙo ka min addu'a kada na rayu da je ƙilu ya jawo bau, ka min addu'a mutu yanzu yanzu. Annabi ya ce to ka mutu. Sai ya mutu kuwa. Aka yi masa wanka, aka sa masa sutura, Annabi ya yi masa sallah, sannan kuma aka tona kabari a nan Bakiya. Annabi ya ce in an zo sa shi a kabari a gaya mini. Da aka zo sa shi, Annabi ya shiga ya taka sawayensa biyu, ya rungume shi zai sa a kabari. Yau ne gobe ne, Annabi bai fito ba kuma bai ajiye ba. Daga ƙarshe dai ya miƙa Ya ce alhamdulillah, ya fito. Abubakar ya ce ya Rasulallah, sanda ka shiga nan bargon nan ta nan ba a tsage ba ne, me ya tsaga ma? Ya ce wallahi ya Ababakar, matansa ne na aljanna suka zo suke ta ture-ture, kowa yana so ya karɓe shi. Daga ƙarshe dai na rasa wanda zan baiwa, sai na miƙa wani kawai, shine na ce alhamdulillahi. Kaji masoya annabi In Allah bai mana haka ba zai mana shigen haka kam, amma Allah ba zai bar mu ba.
sallallahu alaihi wasallam.
Almar'u ma'a man ahabba, gaskiya ne. Allah shaida ne muna son annabinsa, Kuma duk inda annabi yake sai ya tuna da mu, a zai tuno da mu, za mu ga aljanna insha Allah.
sallallahu. Allah.
Wa'inda suke wa'incan Allah ka shirye su, Allah ka dawo da su kan hanya. Ba ma bukatan soke-soken nan, ba ma son harsase da sauransu. Ya kamata mu zamo abu ɗaya, mu haɗa kanmu, mu kira wanda ba musulmi ba ne, mu kwaɗaitar da shi da kyawawan halayenmu da wa'azi da sauransu, ya zamo irinmu, ya zamo musulmi.
Alhamdulillah.
Yanzu ka ga mala ya mana maganar Safwan, manzalla ya aika masa raƙumi 100, ya ci musu, ya ce wa ɗan aikan baguna ya aiko ka bai ce wallahi gonka ya aiko ne, sai ya karɓa. Aka sake samo ganima, annabi ya ce a kai wa Safwan 100, aka kai. Safwan ya ce ni kan mutumin nan ya san ina kinsa kuwa? Ah, to ɗan aika me zai ce? An aiko shi ya isar. Bayan ya tafi yake shawara da mutane, bai san fa muna kinsa a gurin nan ba. Suka ce a bai sani ba. Wani ya ce a wawa ne.
A'udhu billah. A'udhu A'udhu billah.
A bakinsa. Aka sake samo ganima, annabi ya ce a kai masa 100, aka kai. Ya ce gaskiya dai yanzu kan da kunya ma a ce ban shiga addininsa ba, akwai kunya, sai ku tashi mu je mu shiga. Gashi yau Safwan radiyallahu anhu ne. Allah ya ba mu albarkacin Safwan. Muna fata Allah ka haɗa kan musulmi.
Amin ya rabbi.
A shi dai shugaba, kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Mu ra'iyan sarkin musulmi ne, muna ƙarƙashinsa, kuma shi za a tambaya abin da muke ciki ranar alkiyama. Amma bai kamata yana ji yana gani irin wa'annan ƙungiyoyi su rinka faruwa haka ba. An ji na farko kan sun faru tun bai hau wannan mukamin ba, ko ba yadda ya iya da su, in shi ɗin ma ba hakan ba ne. To amma dai wannan sabo fil a ledarsa ya kamata a katse shi. Abu ne na kuɗi, da zarar ka zo ya shirya ma farfaganda abin da aka koya masa a Oman, ƙasan Oman ne suke ba shi kuɗi. Ƙur'ani zalla, ƙur'ani kawai, ba ruwanka da wani littafi, ba ruwanka da hadisi ba. A ina ka gane addini? Wace aya ce ta ce ma azumi kwana 30 ne ko 29? Kuma me yake karya azumi? Yaya ake aikin haji? Da Allah ya ce wa atimul hajja wal umrata lillah, yaya ake umran? Dole sai ka dawo hadisin. To Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Mun ɗan saba, mun gota yadda aka bamu, to amma dai muna fata a yi mana afuwa. Na yi ta aliki ne akan abin da liman ya karanta. Allah ya karɓa mana.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa alheri.
Amin.
Allah ya maimaita mana.
Amin ya
Allah ya ji kan 'yan uwanmu wanda suka riga mu. Akwai man Ɗahiru, akwai yayanmu Alhaji Bala, akwai wannan Malam Sale anguwan Madaki na kwanan nan. Tare muke zama da su a nan muke wannan karatu, sun riga mu, musamman yayanmu Alhaji Bala, ai shi yake zuwa da wannan Ƙur'ani. Man Ɗahiru kullum yana nan. To Allah ka ji kansu.
Amin.
Allah ka gafarta musu. Allah ka kai rahama kabarinsu. Allah ka ƙara mana son annabi.
Amin.
Allah ka amfanar da mu son annabi.
Amin.
Allah ka sa mu a cikin ceton annabi.
Sallallahu.
Allah ka sa mu a hannun daman annabi.
Amin ya rabbi.
Wa man yuti Allah wa rasula Fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqan. Annabi ya ce idan yana an ajiye kujerarsa damansa, kafin ka ga wani annabi al'ummansa ne da yawa, hagu ma haka, sannan ka ga annabi ɗaya, sai an tsatsarma mu muna cikinsu, kuma mu ba annabawa ba ne. Su zamo kamar su. Ya gabi duhumul anbiya wa shuhada, kuma ba annabawa ba shaidai ba ne, ba abin da suka yi illa sun so annabi ne. Kuma ga su ma'annabi'ina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihina a ruwan sanyi. To Allah kai mana haka, Allah ka sa muna ciki, Allah ka sa muna cikin masu shiga aljanna bi gairi sabin wala azabin, Dan falalarka da tsantsan rahamarka.
Amin ya rabbi.
In mun ce rahamarka muna nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
sallallahu alaihi
Ma arsalnaka illa rahmatan. To kada yin don dora. Assalamu alaikum kawai.
Karam.
Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
La saka.
A daman abu kamar yadda aka yi alkawari, abubuwa guda uku aka shirya manya ko guda huɗu. Za a yi saukan Alkur'ani, za kuma a yi ishiriniya, za kuma a yi wa'azi. To insha Allah kafin mu gabatar da addu'a, insha Allah shi ne masaukin baki a mai wannan gida, za mu so ya karɓi abin al'ummar da suka samu dama suka halicci wannan waje, kuma ya ƙara gode wa Allah da Allah ya zaɓe cikin wanda yake tara mutane domin soyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Kamar da yadda na faɗa daga farko, na ce za a saurari wa'azi daga bakin manyan malamanmu guda biyu, kuma sun gabatar da wa'azin tarihi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan kowa ya cika aljifensa, kowa ya cika aljifensa da jin tarihi. To sai kuma me ya rage mana? Aiki. Me ya rage mana? Aiki. Aiki ba a je a zauna ana labari na shirme ba, gwanda a yi ta labarin manzon Allah wanda a yi ta labari, na je wajen wa'azi kaza, na je wajen maulidi kaza, na ji kaza.
sallallahu alaihi
To wannan shine zama, ba labarin dan ƙwallo na layi kaza ba, dan ƙwallo na site kaza, dan ƙwallo na kaza. A'a, kowa ya dage ya riƙe abin da aka koyar da mu, ya zama kan cewa shine abin da zai dogara da shi. Allah ya riƙe mana, Allah ya ba mu iko riƙewa, ya ba mu ikon aiki da abin da suka faɗa mana.
Amin.
Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba zan miƙa abin magana a wajen mai masaukin baƙi insha Allah. Assalamu alaikum.
A zaune ma zai yi? Eh? Eh? Eh, zaune. أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، shehinmu, abokina, aminina da malaminmu Imam Malam Abdullahi da sauran alarammomi da malamai da suka gabata a nan suke tare a nan, da sauran al'umma baki ɗaya da muka taru a nan, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To godiya zan yi, amma zan mana ne dukanmu, don da ni da ku abu ɗaya ne ya tara mu, mun baƙunci soyayyar manzon Allah ne Saboda haka mu baƙinsa ne.
sallallahu alaihi.
Ina mana sallama, ina mana godiya, ina mana kowa barka da zuwa, da ko fatan kowa ya samu ladan wannan soyayya da muka haɗu a kanta.
Amin.
Muna fatan haka. To kamar a bara mun yi wannan zama cikin ikon Allah, bana kuma akwai waɗanda ba sa nan, Allah ya karɓe su, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Mu da muke da rai Allah ya samu cika da imani. To sauran bayanai da maluman nan namu suka mana, don Allah kowa ya ɗauka ya aiki da shi. Al'amari fa ya riga ya ba sauran wani abu. In dai kaga har yanzu mutum yana jayayya, to Allah ya sauka masa.
Gaskiya.
Amma in ba jayayya za ka yi ba, An yi abun dalla-dalla, ya kamata kowa ya fahimta. Allah sa mu a wannan hanya da muke kai, ya karɓi ranmu a kanta, ya tashe mu a kanta.
Amin ya rabbi.
Mu mun yadda, mun ba da mun saranda, ba mu da sauran wani ja. Dama ba mu taɓa ja ba balle mu yi. Muna nan daram har abada insha Allah.
Alhamdulillah.
Ko ɗaɗɗar in ji shugabanmu, gwamnanmu, ko ɗaɗɗar babu. To Allah sa haka. Jama'a, ina mana godiya, ina miƙa godiyanmu a madadina da 'yan uwana da 'ya'yaye da sauran jama'anmu na nan. Muna godiya ga dukkan wanda Allah ya bashi iko ya zo nan. Muna fatan Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah kuma ya saka da alheri.
Amin.
Muna roƙon Allah in rayuwar mu ta kai, Ubangiji Allah ya kaddare mu da maimaita irin wannan ko fiye da wannan.
Amin.
Insha Allah.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Amin salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, sai a ƙara haƙuri insha Allah, yanzu addu'o'i ne kawai yake gaba za a ci gaba da gabatarwa, kuma za mu samu addu'o'i guda uku ne a taƙaice saboda lokaci da ga kuma ana cikin rana yawa insha Allah. Akan muka lahu za mu mika abun magana a hannun Sheikh Malam Abdullahi Imam insha Allah ya so mu gabatar mana da du'a'i.
Fatiha da Salatul Fati da Alam Nashara afa uku da Izaja uku. Shi wannan mai gida da yake wannan taro, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara masa buɗi, Allah ya ƙara yassarewa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ihdina siratal iza ja'a nasrullah, iza ja'a nasrullah. Karanta qul huwa uku waɗanda ake yi saboda Allah kai musu ladan, Allah kai musu, Allah kai musu, Allah ƙara musu rahama, Allah ya samu mu cika da imani, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul huwallahu qul Allah la ilaha illa huwa, la ilaha illa اللهم انت امرتنا بدعائك واتنا بدعائك فقد دعونا فاجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم افعل بي بما جل وعجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له آل، ولا تقل بنا بهم يا مولانا ما نحن له آل، إنه غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. بالسر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بالسر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالله والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To Sheikh Malam Abdullahi, Allah ya sa to abun da ku ya ɗauke ba. Ba mu wannan. To kun gama kenan.
Inda addu'a ne a cigaba kawai.
A ƙara salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi
Sigifari sha daidai.
La ilaha illallah sha daidai.
La ilaha illallah sha daidai.
Wallahu uku uku zama gabatan mu Allah imanin mu Allah dukansu.
Qul huwallahu kafa uku uku. Bismillahir rahmanir rahim.
Allahumma salli.
Amin.
Fatiha ayatul kursi da ƙarja kun yi ilahi Allah kamsa mana.
Fatiha ɗaya, ayatul kursi kafa ɗaya, laqad ja'akum ɗaya, li ila fi kafa ɗaya ɗaya.
Allah ta'ala alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق لما سبق ناصر الحق بالحق لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى القمر علي حق قدر إلى العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
الحمد لله.
Fatiha. A ƙara salati 10 ga Annabi. Allahumma salli ala sayyidina shi bismillah.
Amin.
To wannan yana yi? To Sallu ala nabiyil karim.
Amin. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallu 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 wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Allah kai mana gafara.
Amin ya rabbi.
Allah ka kyauta ƙarshen mu.
Amin ya rabbi.
Allah ka karɓi ranmu da imani.
Amin ya rabbi.
Allah ka karɓi ranmu muna musulmai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka karɓi addu'o'inmu. A mai masaukinmu Na zahiri, na baɗini mai masaukinmu manzala ne sallallahu alaihi wasallama. Mai masaukinmu na zahiri shine mai wannan gida, Alhaji Aliyu ɗan masanin Fantami. Allah ya saka masa da alhairi.
Amin ya Rabbi.
Allah ya saka masa da alhairi. Mu ƙara alam nashraha da iza ja'a. Allah ya ƙara masa arzikinsa. Abinda ake da shi Allah ya sa masa albarka.
Amin.
Allah ya ƙara ci gaba. Bismillah, alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Yan uwansa ma'aikata, Allah ka taimake su. Allah ka ƙara musu promotion. Allah ka ƙara musu muƙami. Allah ka taya su riƙe muƙamin da suke da shi. Allah ka taimaka, Allah ka taimaka, Allah ka tsare, Allah ka tsare. Mu karanta li'ilafi da falaki da nasi. Bismillahi Quraish ilafi Quraish. Sharrin nafasati fil uqad wa min sharri hasidin iza hasada. Mu karanta qul huwa kafa uku da iyaye da 'yan uwa wanda suka riga mu da ma malaman da muke haɗe da su a nan kullum shekara, bana ba sa nan, to Allah kai musu gafara. Mu karanta qul huwa kafa uku. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mu karanta li'ilafi da falaki da nasi. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka shiri shugabanninmu, Allah ka shiri shugabanninmu, Allah ka gyara halayensu, Allah ka sa musu tausayi, Allah ka sa musu hikima, Allah ka ba su iko su yi abun da zai mana amfani, Allah ka ba su iko su yi abun da zai amfani musulmi a Najeriya, Allah ka ba su iko su yi abun da zai amfani talaka a Najeriya, Allah ka ba su iko su yi abun da zai amfani arewacin Najeriya. Allah ka sanya musu hikima da tausayi, Allah ka ba su iko su yi haka. Albarkar annabi, albarkar alƙur'ani. Allah ka biya bukatunmu, Allah ka biya bukatun wanda muke musu addu'a. Wannan damina tamu Allah ka sa mana albarka, Allah ka sa mana alhairi, Allah ka kiyaye mu sharrin ruwa, sharrin tsawa, sharrin iska, sharrin ambaliya. Allah ka ba mu alherin da yake cikinsu. Tsada na abubuwa da cututtuka Allah ka kawo mana sauƙi. Abin da ba za mu iya ba Allah ka yi mana. Biya bukatun kowa, Allah ka biya bukatunmu, ka biya bukatun wanda muke musu addu'a na alkhairi. Fatiha da salatul fati.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إني أسألك باسمك الطاهر الطيب المبارك الأحب إليك.
آمين.
الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أهديت، وإذا استرهمت به رحمت، وإذا استفرجت به فرجت، أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وأن تكتم لنا بالسعادة والشهادة والمغفرة آجالنا، وتقضي لنا هوائجنا وهوائج من أوصانا بالدعاء له، وترزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا فيه من غير تعب ولا مشقة ولا نسب ولا ضير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، وما ذلك عليك بعزيز. بركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام.